Sai ya ce, "To bari in ɗauki hoto in turo maka." Yana ɗaukan wannan hoto, mu dai yana nuna mana gaskiya a wannan hoto sai muka ga kamar irin a baya, kamar irin gawa ce aka kwantar da ita, irin an shirya ta an sa mata da kafani. Dukan mu dai muka tsorata gaskiya, muna tsorace dai muka karasa wannan aikin. Ni sunana Lubabatu Sani Fage, wadda aka fi sani da Murja, kanwa Ƙofar Audu a cikin shirin Daɗin Kowa. Ƙofar Audu yana gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, wallahi babu mamaki wannan fitsararriyar matar tashi ita ce ta jika shi.
To, Jaɓa ta sa baki.
Sai dai in gaya maka ma dai kawai gaskiya a taƙaice saboda dogon labari ne. Tunda tun ba ni da wayo sosai gaskiya ina sha'awar fim. Amma ban taɓa kawowa cewar zan yi ba. Sai da wani lokaci da yake na ɗan bar ƙasar nan na je Saudiya, wani ana ce masa Nuhu Kamsila ya shigo aikin haji, da na gansa muka gaisa da shi, na nuna masa kuma sha'awar ina son na yi Daɗin Kowa. Bayan na dawo na zo na shiga harkar Daɗin Kowa. Gaskiya zuwa yanzu zan ce alhamdulillah, saboda ina alfahari da sana'ar fim kam, alhamdulillah. To ni gaskiya bana kwalliya ma. Bana kwalliya irin ka shafa wannan ka shafa wannan. Yanda ka ganni ɗin nan bana wuce haka. A ɗaya da ni da Malamin Zali ne muka yi shi. Akwai inda yake bani kuɗin cefane, nake ce masa wai shi me yasa a komai ana yin promotion amma kuma shi banda kuɗin cefanensa. To ko da yaushe ina tuna abin yana bani dariya. Wani irin promotion kuma a kuɗin cefane? Bani da wani buri a fim saboda meye ne burin ya mace? Burin ya mace ta yi aure, kuma alhamdulillah na yi aure, ina gidan mijina yanzu haka zaune. Gaskiya bani da wani ƙalubale, tunda in zaka samu ƙalubale ma za ta iya yiwuwa ɓangaren mijinka ne ko kuma iyayenka da 'yan uwanka. To mijina ya amince da ni, ya yarda da ni. To kaga alhamdulillah, sai dai kawai ne ƙoƙarin kare masa mutuncinsa a duk inda nake, saboda yana iya bakin ƙoƙarin shi gaskiya a kaina. Abin da yake faranta min rai yanzu gaskiya irin in ji ni kawai jakata a cike take. Wannan yana mun daɗi saboda ina so kawai ni in ga ina da kuɗi, duk wanda ya zo ya tambaye ni abu kawai in ga na yi mishi, hankali na kwanci. To wannan yana faranta mini. Gaskiya abin da nake tunawa wanda ya faru da ni, wanda ko da yaushe in na tuno shi ina jin irin babu daɗi haka, shine mutuwar ƙawata, aminiyata kuma 'yar uwata, shine Bintu ta cikin shirin Daɗin Kowa, Fatima Sa'id Abdullahi. Ko da yaushe in na tuna gaskiya abin yana ɗaga min hankali. Saboda na fuskanci ƙalubale zamana a Saudiya kafin in saba. Kuma daga baya da na zo ɗin dai na saba, duk da dai ni gaskiya da ban da ra'ayin ma in je wata ƙasar ma in bar ƙasa ta Najeriya in tafi wata ƙasar in zauna, ban da wannan ra'ayin. To shi yasa ma da na je ɗin na ga dai ƙalubalen ko ta ina dai alhamdulillah, in ce to menene ya zafi in tattara in dawo mahaifata mana. Ina yin sana'a kan, ina harkar business haka, irin kaɗaɗɗora atamfofi, irin takalma, hijabai, duk dai irin haka. Gaskiya ina son a bani irin chips da plantain, yana burge ni sosai. To labarin da zan iya baku takaitacce a cikin fim ɗin Lulu da Andalu, to akwai lokacin da muka fita za mu ɗau wani sin da daddare. To don gaskiya a wannan gaba ɗaya mu mun tsorata, daga ni har daraktan har sawun ne nake jin ni. Dan akwai sanda dan uwansa ya kirawo shi yake ce masa, "Kana ina ne?" Yake cewa, "Ina aiki." Sai ya ce, "Ba ƙarya kake, ya zaka ce a wannan lokacin zaka ce kana aiki?" Sai ya ce, "To bari in ɗauki hoto in turo maka." Yana ɗaukan wannan hoto, mu dai yana nuna mana gaskiya a wannan hoto sai muka ga kamar irin a baya, kamar irin gawa ce aka kwantar da ita, irin an shirya ta an sa mata da kafani.
Dukan mu dai muka tsorata gaskiya, muna tsorace dai muka karasa wannan aikin.
Malama, kake raina min hankali, kin ji? Na ga yayana ne ya kawo abincin, ya ce kuma ki dafa ki zuba kowa ya ci.